Za mu kasance tare da shugaban sashen Hausa na Kaftan TV, wato Malam Umar Muhammad Gombe, wanda Allah ya bashi ikon sauke farali, wanda daidai wani lokaci yana ƙasa mai tsarki, wanda za mu kasance da shi a daidai wani lokaci yanzu nan muna tare da shi, wanda za mu tattauna da shi akan yadda aikin haji, musamman yadda aka gudanar da aikin Arfa a jiya. Salamu alaikum Malam Umar, kana tare da mu?
Eh, ina tare da ku Haji.
Salamu alaikum, da fata an tashi lafiya.
Lafiya.
Ya ibada, an yi hawan Arfa lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
To masha Allah, duka ma'aikatan sashen Hausa da kuma wato al'umma da wani lokaci suna maka fatan alkhairi da fatan an yi sallah lafiya. A to duba da cewar Allah ya baka iko ka yi sauke farali, wanda daidai wannan lokaci kana ƙasar Saudiya, wanda kuma ka wakilci wato Kaftan TV a hajjin bana kenan. Yaya aikin haji a bana ya kasance a ƙasar Saudiya?
To a Alhaji Likoro da dukkanin masu kallon mu a daidai wannan lokaci, ina tare da ɗaya daga cikin manyan abokan aiki na, wanda kuma shine shugaban gidan jaridan nan ta Hikaya TV, wato Injiniya Adamu Attahiru, wanda muke tare da shi. Daga nan zuwa wani lokaci zan bashi dan shi ma ka ji ta bakinsa. Amma dai a yanzu haka abin da yake faruwa, an kammala a hawan Arfa a jiya, sannan aka gangaro alhazai suka kwana a Muzdalifa, kwanan da ake yi wanda babu shugaban ƙasa, babu gwamna, ba minista, ba ɗan majalisa, kowa daidai Kowa yake a filin Allah.
Kowa ɗaya ne.
Yawa a nan gurin babu gado ba komai, haka ake kwance. Kuma daga wannan waje ne muka taso, alhazai suka nufi Jamra Mina kenan, inda aka yi jifa na farko. A yanzu haka ma za a ga nan wasu daga cikin alhazai suna dawowa daga jifa ɗin.
Eh, ƙwarai kuwa.
To mu har ma mun riga mun jifa mun dawo masauki inda tantunan mu, kuma ina jin ana iya kallon rufin tantunan da alhazai suke ciki a nan Mina. To mun riga har mun yi wanka mun tuɓe ihrami. To a bana dai za a ce wannan haji ya samu nasara ƙwarai da gaske a ƙarƙashin jagorancin shi Farfesa Abdullahi Sale Usman, wanda hamshakin malami ne, ko kuma mu ce fitaccen malami addinin musulunci ne, kuma wanda dama kafin ya zo wannan mukami ya taɓa riƙe sakataren hukumar alhazai na jihar Kano. Kuma dama ɗalibi ne da ya yi karatu a nan jami'ar Islamiyya ta nan Madina a
Na'am, dama ya riga ya san wajajen.
Yawwa, dama ya riga ya san wuraren. To bana dai an samu haji gaskiya wanda in ka hada da ƙoƙarin hukumomin ƙasar Saudiya da kuma ta Najeriya, sai mu ce kusan haji an yi shi wanda aka ce a tarihi an jima ba a samu hajin da ya yi nasara ba. Domin alhazai bana su kimanin 1,673,230 ne suka wato halarci wannan tsayuwa na Arfa, ko mu ce suka yi haji yawa suka sauke farali a bana. Kuma cikin ikon Allah dai kawo yanzu da yake ba alƙaluma za mu ba da bana mace-mace, wanda haƙƙin hukumar alhazai ne ta zauna ta fidda yawa ta ƙasa ta fidda alƙaluman waɗanda aka rasa. To amma kawo yanzu dai kamar akwai wata dattijuwa daga jihar Edo da ta rasa ranta tun ma a Madina. Sannan kuma a Arfa a jiya akwai wata 'yar jihar Plateau ko Bauchi ne?
Plateau ne.
Da ita ma ta rasa yawa, 'yar jihar Plateau ne da ta rasa ranta. To wannan da yake diddiga kusan za mu ce sai mun jira a hukumance ita hukumar alhazai bayyana watakila yawa bayan an kare kwanakin nan da za a yi namuna.
ta
To Likoro, kamar yadda ka sani dai an samu nasarori gaskiya tun daga jigilan alhazan Najeriya da aka yi. Daga Najeriya aka kwaso alhazai kimanin 63,000 waɗanda suka halarci, ko in ce suka sauke farare a bana. Kuma babu wani tangarɗa a cikin wannan jigila na jihohi 36 har da Abuja, duka an kawo su lafiya, kuma an yi zaman Mina. Kusan dukkanin alhazan Najeriya ma bana sai da suka yi zaman Madina, nake so in ce ba zaman Mina ba, kafin su taho. Ka san saɓanin baya da ake fara jigila a makare har a kulle da tashin jiragen sama yawa na ƙasar Na birnin Madina, to wanda dole a sauke alhazai a Jidda.
abubuwa zo su
To bana kusan dukkanin alhazan Najeriya sai da suka fara ziyarar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a Madina. Mu muna cikin wanda ma sai da muka shafe kwanaki 10 muna birnin Madina. Akwai
wanda wannan yana ɗaya daga cikin nasarorin da aka samu.
Yawa, yana ɗaya daga cikin nasarorin da aka samu. To sannan kuma aka dawo Maka, masaukai a Madina zan iya ce maka kusan ga masaukan ga harami. An yi wani abu da aka daɗe ba a yi ba, alhazai ba su wahala ba, daga hotel-hotel ɗinsu kawai suke takawa, babu komai a tsakanin hotel da kuma wato haraban masallacin Madina a har aka gama wannan zama. Kuma yanzu da aka dawo Makka, ko da yake akwai ɗan ƙorafi da aka yi na nisa, amma nisan ma ba ya taka kara ya karya ba ne ba, za a iya kiran sallah har a tada iƙama ma ka isa masallacin ka samu raka a farko. To kaga wannan ma za a ce nasara ce. Sannan kuma an gangaro Mina, an zo an kwana a Manajiya, kuma muka wuce Arfa, aka je aka sauko. Duka dai wannan za mu iya cewa cikin nasara, babu abin kunya da aka samu da wani Alhaji da ya zo daga Najeriya, babu komai dai da za a iya cewa na asha, kamar yadda watakila a shekarun baya sai ka ji ana cewa 'yan Najeriya ne suka yi kaza, 'yan Najeriya ne suka yi kaza.
Na'am, to ya kai da maganan zafin rana, duba da cewa Saudiya akwai zafin rana?
Yawwa, to kaga wannan ma wani batu ne da a gaskiya a jiya a Arfa an yi zafin da aka jima ba a yi irinsa ba, amma kuma dai babu mace-mace saboda matakai da ake ɗauka na ba da lemomi da yawan shan ruwa da aka ba da shawara alhazai su riƙa yi, da watsa musu ruwa da ake yi. Duk inda ma ka je a filin Arfa ɗin an kawo waɗansu na'urori da suke fesa ruwa, waɗansu ma har da AC ɗin na ƙanƙara da suke fesawa a gun don dai a samu sauƙin wannan Arfa. Kuma alhamdulillahi wannan Arfa ya yi nasara, a babu casualties kenan da aka samu na raunuka ko a jikata, balle ma ka ce ga mutuwa. Yanzu zan haɗa ka da shi shugaban gidan talabijin na Hikaya, wato Adamu Attahiru, domin shi ma ka ji ta bakinsa.
Na'am, to Malam Adamu Attahiru, da fatan kana lafiya.
To alhamdulillah, Alhaji Lekoro.
To masha Allah, duba da cewar kai ma ka kasance Alhamdulillah, duba da cewar ka kasance ɗaya ga ciwon da suka sauke farali a bana, yaya ayyukan suka kasance na aikin haji a bana?
Fatan an yi nan ka lafiya. To babu shakka sai a ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Na'am.
Saboda tun duk wanda ya samu biza daga Najeriya, an yi jigilar shi an kawo shi a Saudiya cikin lokaci, ya shahe kwanakin da ake buƙata a cikin Madina cikin lokaci, ya ce cikin garin Makka ya yi kwanakin da za a yi, aka je Mina, aka je Arfa, aka je Muzdalifa, yau gashi an sake dawowa Mina, babu wani korafi na abinci ko abin hawa ko ainihin yanayin da wato aka saukar da su alhazai, babu wanda ya complain. Alhaji Koro, in baka manta ba, duk shekara kana ganin ɗan Najeriya ya ɗauko hoton abinci ya ce ko kare aka ba wannan an cuce shi, ko dabba ai ba zai ci ba. To amma yanzu abincin da ake basuwa bana, abincin da ake ci, ɗan Najeriya in ba gwamna ba ne ko wani minista ba, ba zai ci basmati rice ba.
Amma bana ba wannan
So dangane da wannan, gaskiya ni ina ganin ba ƙaramar nasara aka ci ba. In dai har za a ci nasara a Madina ta abinci da masaukai, a taho Makka abinci da masaukai, sannan a taho Mashair ba a yi complain ba. Shi kan Mashair ina ganin ni dai na yi aikin haji ba ɗaya ba, ba biyu ba, ban taɓa dacewa da aikin hajjin da an ka tarairayi mutane kamar wannan ba. Magana ta gaskiya, babu abin da alhazai za su ce sai san barka. Kuma kamar misali yanzu masaukinmu da ke Mina, in ka dube shi, ka je na Turawa jajjayen fata, ba za ka ga bambanci ba. Saɓanin da duk mahi yawanci masaukayen a 'yan Najeriya yana da bambanci ƙwarai, za ka ga ya lalace ga canci, amma babu bambanci yanzu haka. Da a ce za mu ɗauko ma hoton cikin wurin ne, da za ka sha mamaki, za ka ce abin nan Turai ne, kuma 'yan Najeriya ne a ciki, kowa salim alim.
Gaskiya alhamdulillah.
Na'am, to in muka koma ɓangaren malamai da suka zamanto wakilan al'umma waɗanda suke wa'azi da faɗakarwa akan yadda za a gudanar da aikin hajji, wani irin ruwa malaman Najeriya suka taka ƙasar Saudiya?
To gaskiya sun taka rawa fiye da ban taɓa ganin ma an yi irin wannan ba. Don na farko dai shi su malaman bayan sun buɗe center nasu, akwai secretariat, wasu malamai ne in ka zo in baka jin Hausa za su haɗa ka da malamin da ke jin yaren da kake iya magana da shi. Sa'annan sun rarraba takardu da lambobin wayar telefon na su malaman. In ka kira duk kamar Fulatanci, akwai malaman da aka ware za su ba da fatawa da Fulatanci, akwai lambobin wayar su. Yarbanci haka. To ba ma shine abin burgewa ba. Babban abin burgewa shine kowa san yanayin da ƙasar mu Najeriya, wadda ba mu da wata ƙasa in ba ita ba, wato take ciki. To cikin ikon Allah, jiya a ranar Arfa, ranar da ake ansa addu'a, yini mafi tsada a cikin rayuwar ɗan adam, aka tara duk malaman gabaki ɗayansu, aka tara shugabannin gabaki ɗayansu, sa'annan da alhazai, sai aka taru gabaki ɗaya aka wa ƙasar Najeriya addu'a, aka wa shugabannin Najeriya addu'a, aka wa 'yan Najeriya addu'a. To ni dai ban taɓa ganin irin wannan tsarin ba. Da duk shekara ana yin haka, amma dai gaskiya wannan tsarin na bana ya sha bamban. Hasali ma ba sai mun kama suna ba, akwai wanda ya ce yana ganin ma zuwa gaba sai kuɗin aikin hajji ma ya ragu daga wanda ake biya yanzu. Saboda shi wannan ɗan taliki da ke shugabanta, wato Abdullahi Sale Pakistan, Farfesa, ai ɗan ya ƙyanƙyasashen ɗalibin wato ƙasar Saudiya ne. Saboda haka yanzu Saudiya tana alfahari da shi cewa ta yaye ɗalibin da ya jajirce ya koma ƙasarsu har ya kamma wannan matsayin. Saboda haka zuwa gaba Saudiya za ta ba da wani special consideration, wato kula ta musamman akan Najeriya. Ba don komi ba sai saboda ƙarancin da an kai ɗalibinta wanda ya yi ƙyanƙyasashen ƙasarta an kawo shi, kuma shine zai abin nan. Duk mai yawanci 'yan ajinsu da malamansu su ne shugabanni, su ne kuma ke riƙe da ragaman mulkin Saudiya ga baki
Wato wannan abin shi ma ƙara taimaka mai wajen samun nasara wannan shugabanci.
Eh, gaskiya ina ganin yana ciki.
Na akwai wata doka da hukumar Saudiya ta ba da sanarwa kafin gudanar da aikin Arfa cewar ta hana ko ta dakatar dukkan wani nau'i na ɗaukan hoto ko bidiyo wanda yake da alaka da harkan siyasa. Wannan dokar ko ta aiki a hajin bana?
To, wato yanzu akwai dokoki da yawa waɗanda an ka sa, kamar misali yanzu ai an sa dokar cewa ba a son a fito sai bayan rana ta yi zawali, rana ta yi ƙasa, kamar irin ƙarfe 5 zuwa 6, kowa ya zauna cikin ɗakin shi, kada a fita. Amma kuma duk da haka nan za a ga mutane nan yanzu wasu suke dawowa daga wurin jifa, wasu ma yanzu suke zuwa wurin jifa ɗin. Sannan mu yanzu gashi muna wannan program, ai mun fito cikin rana. Wato ɗan Najeriya dai wani lokaci wasu dokokin duka ana faɗi ne don ya kada kowa ya zama kara zube. Ana yi ne don a yi control, a ɗauki mataki. Gaskiya.
Na'am, to me ya kiranka ga 'yan Najeriya ƙarshe?
Gaskiya abin da nake ƙara kira ga 'yan Najeriya shine don girman Allah su yi la'akari da yadda ma'aikatan wato ƙasar Saudiya suke yi. Duk abin da suke yi suna aiki da kamar ana kallon su.
Wato duk abin da suke ana sa musu ido.
Koyi. Eh, kamar haka. Kamar haka suke aikin su. To ina kira ga 'yan Najeriya don girman Allah mu gyara ɗabi'unmu, mu sa kishin ƙasa da son ƙasa a cikin zuciyarmu. Kada mu ɗauka cewa tun da wane azzalumi ne to mu ma ba za mu yi abin da ya kamata ba. Mu yi abin da ya kamata. Ƙarshen ta shi zai sa Allah ya ƙanshi waɗannan addu'o'in da aka yi. Gaskiya addu'o'in da aka yi jiya ni na ji a jikina, insha Allahu Allah ya ansa.
To muna Na'am, to muna Na'am.
Allah da Allah zai kawo mana mahita. wanda duk zai bi. Na'am.
To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
To Alhaji Lokoro, na gode.
Na'am, to mun kasance da shugaban sashen Hausa wato Malam Umar Muhammad Gombe daga ƙasar Saudiya, sannan kuma da wato abokin aiki, sannan kuma wanda suka kasance wakilai daga nan Najeriya waɗanda kuma suke ba da rahoto ganin yadda aka gudanar ko kuma ake gudanar da aikin wato hajjin bana, Malam Adamu a Tahiru. To muna godiya da wannan kasance da muka da ku daga ƙasar Saudiya. Har ila to yanzu kuma mun dawo gida a Najeriya, mun san masu kallo sun kasance tare da wannan tattauna ko kuma wannan fira tare da shugabanninmu daga ƙasar Saudiya. To har ila dai gashi muna tare dai da shugaban sashen Hausa na Kaftan TV, Malam Umar Muhammad Gombe. Malam Umar Muhammad Gombe, muna tare da kai. Wai masu kallo sun ce anya ko kai ne, sun ga kuma to ya kara.
To masha Allah, wai shinkafa kaza ne nake tsammani in je abokin aiki na yake cewa wai shinkafa kaza ne.
Eh, to muna fatan shinkafa kayan nan za a kawo mana ita za a zo za a dawo Najeriya.
To insha Allah, insha Allah za mu yi guzuri ga wanda Allah ya ciyar.
To na'am. Muna tare da kai.
To ina ga Likoro, ba tare da ɓata lokaci ba, wataƙila gara mu barka da masu kallo. Amma albishir da nake so in yi a nan shine na sanya Kaftan TV a cikin addu'a da dukkanin ma'aikatan Kaftan TV da ma masu kallon mu. Duka na yi musu addu'a ta musamman cewa Allah ya amsa bukatun kowa na alkhairi. Wanda kuma a yanzu haka a Najeriya an yi sallah, to ina amfani da wannan dama in yi barka da sallah gare ka kai tukun farko.
To masha Allah, muna godiya, Allah ya saka, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
A wurin lafiya kuma ƙara samu cikin addu'a da kuma Najeriya duka baki ɗaya. A huta lafiya.
To insha Allah.
Na'am, to Malam Umar kenan, wato Malam Umar Muhammad Gombe kenan na wato shugaban sashen Hausa na Kaftan TV, wanda muka tattauna tare da shi da kuma ɗan uwa abokin aiki Malam Adamu Attahiru a game da yadda aka gudanar da hawan Arfa da kuma sauran ayyukan ibada na hajji, wanda a daidai wannan lokaci suna ƙasar Saudiya. To masu kallon mu, yanzu bayan wannan tattauna da muka yi da su, za mu ɗan ji hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo shirin namu zai ɗora. Ku dakaci muna dawa. Jama'a masu kallon mu, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Har ila dai kuna tana sashen Kaftan TV a ci wannan shi da ke zama kai na sharhin jaridun wannan rana na Juma'a, wanda yake ita ce yau ranar babban sallah, wanda ake mata lakabi da ranar Idil Kabir. A kun ganin da sharhin jaridun namu ya zo daga bisani muka kasance tare da shugaban sashen Hausa na Kaftan TV, Malam Umar Muhammad Gombe, wanda yake ƙasa mai tsarki a lokaci, wato ƙasar Saudiya, wanda kuma yanzu mun ji hutun lokaci mun dawo. Yanzu kuma lokacin za ku shigowa domin ku yi fatan alkhairi da kuma mika gaishe gaishen ku a wannan rana ta babban sallah. Ga kuma muke rana farko, bara mu ci waya kan layi. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke tare?
Malam Yusuf Basura, kana magana da Mu'azzu Shu'aibu Adam, ciyaman na jam'iyyar PRP na jihar Plateau.
Na'am, to da fatan an yi sallah lafiya a nan jihar Plateau.
Alhamdulillah Malam Yusuf, da fatan kuma sun yi sallah lafiya gaba ɗaya ma'aikatan gidan wannan rediyo mai TV mai albarka.
Alhamdulillah, duka mun yi sallah lafiya cikin koshin lafiya.
Allah Ubangiji ya karɓa mana addu'anmu.
Amin.
To da farko gaskiya zan mika saƙon gaisuwar sallah ga Alhaji Tijjani Lamaran, wanda shi ma shugaba ne na gidan rediyo da talabijin na Levi. Muna miƙa mai da fatan an yi sallah lafiya. Bayan haka ina miƙa saƙon barka da sallah shugaban jam'iyyar mu na PRP na ƙasa, wato Malam Falalu Bello, kuma ɗan masanin Zazzau, da shi ma da fatan an yi sallah lafiya. Da gaba ɗaya shugabannin jam'iyyar PRP a matakin jihohi, ƙananan hukumomi da ward ward, muna fatan an yi sallah lafiya. Allah Ubangiji ya karɓi addu'o'inmu. Wannan ƙasa hali da take ciki, muna roƙon Allah ya kawo mana ɗauki da sauƙi daga gare shi. Allah, in wasu kurakurai muke yi daga mu ne, Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba, muna roƙon Allah ka karɓi dubanmu.
Amin.
Allah, duk wanda yake cikin kunci a wannan ƙasar, muna roƙon Allah ka fitar da shi albarkacin wannan rana.
Wanda yake cikin hali na jin daɗi, Allah ka yalwata mana, Allah ka yalwata mana, Allah ka karɓi addu'o'inmu. Malam Yusuf da Koro, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, Allah ya hana ku ganin.
Amin, amin. To muna godiya da wannan addu'o'i naka wanda kai daidai lokaci, kuma muna ganin kamar an samu matsalan tutsun na'ura ne. Da fatan za ka yi wato bukukuwan sallah lafiya tare da al'umman jihar Plateau da ma ƙasa duka baki da al'umman duniya ma duka baki da. Har ila dai masu kallon mu, ga nan buɗe layukan mu, ga nan na gaban akwatunan talabijin ɗinku, za ku iya shigowa ku yi amfani da wannan dama domin miƙa gaishe-gaishen ku da fatan alkhairi a wannan rana ta babban sallah. Muna kira ga iyayenmu mata waɗanda suke gida, su ma dama ne a garin za su iya shigowa domin su tofa albarkacin bakinsu a daidai a wannan lokaci. A duba da cewar mafiya yawancin ne muna ganin masallatai a ƙasar nan a riga kusan an kammala wannan rakawai na nafila guda biyu na idin babban sallah, wanda kuma shi muhimmancin zuwa idin babban sallah shine cewar a miƙa godiya ga Allah subhanahu wata'ala na ni'imomin da ya ma wato ɗan adam, sannan kuma akwai in ƙorafe-ƙorafe ne duka za a gabatar da su a gaban Allah subhanahu wata'ala. Sannan kuma bayan an kammala waɗannan rakawai guda biyu, liman zai tashi huɗuba, sannan kuma zai yanka rago, wanda shine alamu ya nuna cewar shugaba jagora ya yanka abin layyansa, wanda kuma kowa daga nan an yi masa izini zai je ya gabatar da ita wannan ibada. Wanda ita wannan ibada tana da girma, tana da falala, tana da ɗumbin lada, amma ga wanda Allah ya ba iko, wanda kuma Allah bai ba shi iko ba, ba ce dolen dole ba. Muna amfani da wannan dama muna kira ga iyaye mata musamman da suke gida, ga dukkan wanda Allah ya hore mai a taya shi fatan alkai da farin ciki, wanda kuma Allah bai hore mishi ba sai a yi masa addu'a, ko ruwa ya kawo ce ga nan a sha, sai a yi haƙuri da shi, a kyautata niyya, Allah kuma zai bada wato ladan niyya. Za ku iya shigowa domin ku tofa albarkacin bakin ku ko kuma gashi gaishen ku a daidai wannan lokaci na ranan a sallah. Sannan kuma game da yara wanda za su riƙa zuwa gidaje ko kuma unguwanni domin gaishe gaishen sallah, yana da kyau iyaye su tabbatar da cewa yanzu rayuwa ta canza, a san da waye kamata haɗa su domin gudun guje-guje ko kuma samun wata matsala wanda za a yi nadaman da ba za ta amfanar ba. Musamman kar a ce za a sami yara guda biyar, a samu kuma yaro a ce shi ne wanda zai jagorance su. In aka yi hakan za a iya samun akasi, ko kuma yana da kyau a samu mai hankali wanda shi zai iya musu jagora su je su gudanar da gaishe-gaishen sallan su cikin tsanaki da kwanciyar hankali, wanda zai iya sa ido in titi ne za su tsallaka, in ma wani guri ne wanda bai kamata ba, duka zai zamanto ba za a samu wata matsalan da ba a fatan ta. Yanzu kuma ga wani mai kira na gaba, bara mu ji ya kan layi. Da muke tare? Da muke tare?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, kadan daga murya.
An tashi lafiya?
Alhamdulillah, ya ƙoƙari.
An sallah lafiya?
Alhamdulillah, da wa muke tare?
Eh, Allah ya yi ka ya bari kira kuma ku da sallah.
Na'am, to da wa muke tare? Waye mai magana?
Malam Abdullahi daga Jos, Plateau State.
To Malam Abdullahi, da fatan kana lafiya.
Lafiya lafiya.
To na me gaisuwar sallanka wannan rana?
To gaisuwar sallah shine mun gode Allah zai yi mai ta mana muka ga wannan, amma kuma waɗanda Allah ya sa.
Na'am. To bisa ga dukkanin alamu muna kallon kamar na'ura ta yi tutsu, bisa ga dukkanin alamu yau muna fuskantar matsalan wato tutsu na na'ura. In na koma kan magana da nake yi a game da jan hankali ga iyaye, musamman ga yara waɗanda za su riƙa zuwa gidaje, wato suna zuwa bukukuwan sallah. Bayan nan kuma akan je gurare muhimmai, a wanda misalin a karkara ne akan dan samu filin firamare ko su gurare a je ana bukukuwan sallah. To shi ma irin waɗannan yana da kyau iyaye sa ido san kuma su waye ya kamata su dungumi yara waɗanda za su je waɗannan gurare, in kuma an je me ya kamata a ce yaran suna yi wanda ba zai saba da al'adansu ba, ba kuma zai saba da addininsu ba. Wanda fata dai ake kowa duk abin da zai yi, yau rana ce ta rahama, yau rana ce wanda yake kowa ana so a ga fuskan shi yana walwala, sannan kuma kowa ana so a ga yana cikin farin ciki. Matukar ka zamanto sanadiyan wato shiga damuwa ko kuma jefa ma wani damuwa wannan rana, Lalle ba wanda ya kai ka asara, matuƙar kuma ka zamanto mai jefa farin ciki zukatan al'umma wannan rana, lalle kana da ɗumbin lada, kuma haka ake buƙata, sannan kuma haka ake so. A game da abin da ya shafi yin layya, a lalle yana da kyau a ce a yi ƙoƙari a kalli dukkanin waɗanda ba su da iko ko kuma masu ƙaramin ƙarfi ko waɗanda Allah bai ba su iko ba, a yi ƙoƙari a ga cewar an taimaka musu da abin da su ma za su ji daɗi a wannan rana, za su tana da cewar yau sun shigo na rana ne mai matuƙar girma, sun shigo na rana ne mai matuƙar muhimmanci a wato a rayuwarsu. Wanda yake zaka ga wani yau ya gari wallahi abin ma da zai ci a gidan shi bai da shi, amma menene ba yanda ya iya, haka Allah ya so ya gan shi, haka kuma Allah ya kaddarto mishi, ba kuma Allah nuna cewa yana fushi da shi ba ne, a'a hakan dai Allah ya so. To kai da Allah ya maka wato wadata, yana da kyau ka kalli irin waɗannan, a kuma yi tsari wanda yake za a taimaka ma a wato mutane bakin daidai gwargwado akan abin da wato Allah ya hore a daidai a wato a wannan lokaci kenan. Wanda yake wani kila ma 500 ya waye gari bai da ita, yau sai ka samu 2000 ko 3000 ka bashi, zai yi farin cikin da kila ya manta irin wannan farin cikin. Ko kuma yau mutum bai samu daman yin layya ko ya yanka wani dabba ba, ka dan samu wani kaso ka bashi, shi da iyalansa za su yi farin ciki. Kaga kenan ka ɗauke musu wata damuwa, ka jefa musu a wato farin ciki, wanda kuma ka yi umarni ne wato ya muna bin ma'ruf wa nahuna anil munkar, wato ka yi umarni da kyakkyawan aiki, ka kuma kore wato mummunan al'amari. Wanda yake cewar a za mu kalli cewar in yau Allah ya maka arziki kana tare da wasu su ce a'a ai wannan abu da ka yi yana da kyau kawai a ci ne a gida, a sha a gida, ko kuma duk wanda dan siyasa ne ba dan kafan ka ba ne ko ba dan jam'iyyar, wannan duk ba shi ba ne mafita. Yana da kyau mu tsarkake zuciyarmu, ai abin da ake ganin cewa shine ya dace a lokacin da ya dace ga waɗanda kuma ya kamata. Kuma da yawa za mu ga 'yan siyasa cewar mafiya yawanci irin lokutan suka zo sai ga wani ba dan jam'iyyar ka ba, wa ba za ka taimaka mishi ba. Oh, wato ka manta da Allah, shi Allah bai manta da bawan da kake cewa shi ba dan jam'iyyar ka ba. In za ka yi abu ka kyautata niyya, ka yi shi don Allah, har kuma za ka bar abu shi ma ka bar shi don Allah, ba don wani ya zaɓe ka ko kuma wai wani bai zaɓe ka ba. In ka kasance wato ka kalli girman wannan rana da kuma shi taimakon da za ka yi, wanda sai ka yi domin Allah, domin Allah ya baka babban daraja da kuma matsayi da kuma lada da sauran abubuwan da Allah subhanahu wataala shi kaɗai bar ma kanshi sani na falaloli da darajoji a ita wannan rana na ranan a wato idin babban sallah da ake cewa kenan, wato idil kabir kenan. Rana ne wanda yake ana so mutum yawaita yin zikirori da hailala da kuma tahmidi a wannan rana domin girman waɗannan wato addu'o'i. Lalle yana da kyau a duba mabukata, a yi musu abin da ya kamata, a yi musu abin da wato ya cancanta. A lokacin da ke sharhin jaridu akwai kiraye-kiraye da wato shugabannin ƙasa suka yi na al'umma su rungumi zaman lafiya, a yi dukkanin mai yiwuwa. Lalle shi ma yana da kyau a ce shugabanni da su ji tsoron Allah, su tuna cewar dukkan wani shugaban da ya sanadiyan shigan wasu al'umma wato cikin damuwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, shi abun tambaya ne ranar gobe kiyama a gaban Allah subhanahu wataala. Yawan Allah ya baka madafin iko, kai dukkanin abin da zaka iya yi domin ganin cewa wato ka fitar da al'umma daga cikin kangi, daga cikin damuwa, daga cikin fatara, daga cikin talauci da wasu dai wasu nau'ika na abin da ya shafi damuwan da al'umma suka riski kansu. Wanda har ila yau abin takaici ne yau a ce a ƙasar nan akwai mutanen da ba ma suna magana abin da su ba ne, a'a suna hannun yan kidnappers ne, musamman yi makomar rayuwarsu ba. Yau abin takaici ne yau a ƙasar nan a ce a irin wannan rana mutum ya wayi gari kila bai san ma meye makomarsa ba. Wanda a kwanan mun kalli ambaliyar ruwa da ya faru a wani gari da ake ce mai Makwa ne ko Komako a wato jihar Niger kenan, wanda duk wanda ya kalli bidiyo ko hoton abin da ya faru a wannan yanki, abu ne wanda yake akwai tashin hankali a ciki, akwai firgici da yawa. Ga nan za a nuno bidiyoyi waɗanda suke gurin suka ɗauka suka sa a kafafen sadarwar zamani, ga mutum nan ana ganin shi na ihu, amma ba za a iya zuwa ceto shi ba, ana ji ana ganin ruwa zai tafi da shi. Ruwa ya shiga gidajen mutane, ya yi ta'adi, ya ɓaɓɓalla gurare, wanda kuma wannan abu sai zamanto kamar abin tambaya ga shugabanni, ga hukumomi, ga kuma al'umman da ke wannan a wato yankuna. An sani cewa akwai hukumar da kira da yanayi ta ƙasa, duk lokacin da aka zo wannan lokaci takan ba da sanarwa da kuma yi harsashe. A wani lokacin cikin kadaran Allah, Allah ikon shi abu faru, Wani kuma lokacin Allah nuna cewar shi kaɗai ne masanin abin da ke bayyane da kuma abin da ke ɓoye, amma dai mafiya yawanci hasashen da suke sukan ba da shawarwari a kauce ko kuma a ɗauki wani mataki na kariya gudun aukuwar irin waɗannan a wato matsaloli. Sai mu kalli wannan yanki da wannan abu ya faru, shin ina gwamnati take, ina shugabannin siyasa suke, ina shugabannin al'umma suke? Wannan ruwa abu ne wanda za mu ce daga min indillah, wato daga Allah ne kai tsaye, koko za a ce su ma mutanen da suke wannan yanki sun tattoshe ma ruwa hanya ne? Dan shi ruwa yana da sifa biyu: in ka buɗa mishi hanya, wallahi zai wuce salin alin, amma matuƙar ka sake shi buɗa ma kan shi hanya, to sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dalili ko shine an riga an shiga wato tashin hankali. Tashin hankalin ko shine cewar duk inda ka ga ruwa ya buɗe hanya ba hanyar shi ba, to hawa abin da zai ba sai dai maganan ɓanna. To kaga kenan cewa yana da kyau lallai shugabanninmu da gwamnatocinmu a daina barin abubuwa sai sun zo sun lalace, an rasa rayuka da dukiyoyi, sannan daga baya kuma sai a zo a ce ana neman za a gyara a kai. Yanzu ana harsashen cewar a wannan guri ko a wannan yanki ana neman fiye da mutum 400 ko wajen 500 wanda har yanzu ba san ina suke ba. Maganan ba san ina suke ba fa ana maganan wanda suka rasu ba ne ko kuma suka jigata. A'a, an yi bincike an gano ba alhaji wani ko ba malam wani ko kuma ba fasto wani ko kuma ba Joseph ko ba wani ko ba wani ko ba wani ko kuma ba yaron malam Tanko, ba a san ina suke ba. Wanda kila jiya kafin abin ya faru duk ana tare da su, amma kaddarar su Allah ya kaddarto ta zuwa irin waɗannan a wato waɗannan lokuta. To yana da kyau shugabanni su ji tsoron Allah, san ba magana a zuwa riƙa zuwa wato manyan birane na jiha ana kashe kuɗi gurin inda ba zai aiki ba. Akwai gurare waɗanda yake ya kamata a ce shugabanni suna zuwa suna yin abin da ya kamata, wanda akwai kila aikin da aka yi ya kai shekara 10 ko kwalbati ko gada, wanda shugabanni za ka ga ba ka rasa wakilci na wato matasa ko kuma shugabannin anguwa ko gari, wanda kila sun kai korafi ga shugaban karamar hukuma ko ga sanatawa ne ko dan majalisar dokoki na jiha ne. To ga kuma wani mai kira na gaba, bara mu ji me ke tafi da shi. Da muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Fata yi sanin lafiya.
Eh, lafiya lau.
Mai magana Salisu daga Plateau State, wato local government.
Na'am, Salisu daga Plateau, wasu wasai lokacin game da fatan kai sallah lafiya.
Alhamdulillah.
Masha Allah, me kiranka ko kuma gaisuwan sallan kare wani lokaci ga al'umma?
Muna da jin daɗin shirye-shiryen kun da kake da kuma ɗan faɗakar
da mu da al'umma kuma da kasa baki ɗaya.
Na'am.
Wato muna jin daɗin gidan wannan talabijin.
To muna godiya.
Kullum yau da gobe.
To masha Allah, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV a koda yaushe.
Amin amin, Allah shi ya mana gaba.
Na'am, to da fatan za a shi gurgurun sallah lafiya.
Amin, sai an jima.
Na'am, to mun gode. To ga kuma wani mai kira na gaba bayan kiran da Salisu yayi daga wato Plateau. To har ila yau ga layukan mu nan dai a gaba akwai talabijin ku, za ku iya shigowa domin ku tofa albarkacin bakin ku, musamman a wannan rana ta babban sallah. Har yanzu dai ban ji wani ya ce gashi ka rugo da gudu dan mutanen Lukoro ba zazzagi ga raƙumi ko kuma sa na baka ko kuma raguna ba a daidai a wannan lokaci. Fatanmu shine dukkanin wanda yake cikin damuwa ko kuma buƙata da ya ƙoƙari a ga cewar wato an yaye mishi wannan damuwa. Ni ma ina amfani da wannan dama ina mika wato saƙon barka da sallah na ga zazzagawa mazauna babban birnin tare Abuja da kuma yaran mu Kanawa mazauna babban birnin tare Abuja. Da fatan kowa da kowa ya yi sallah lafiya daga dukkanin al'umma musulmi da suke mazauna mana babban birnin tare Abuja. Da fatan kowa ya yi sallah lafiya. Sannan kuma ina amfani da wannan dama ina ƙara miƙa barka da sallah na ga sarkin wato yaƙin Hausawa na wato Karo Village, sarkin yaƙin Hausawa na Karo Village, wato Honorable Hamza. Sannan kuma ina amfani da wannan dama ina miƙa gaisuwan barka da sallah ga wato abokin gwagwarmaya wanda ɗaya ne daga cikin wanda suke bada gudunmawa a nan tashar Kaftan ta ko wato Ingilishi da kuma Hausa, wato Honorable Habib Gaju. Da fatan shi ma ya yi sallan wato sallah lafiya. Sannan kuma ina amfani da wannan dama muna ma miƙa wato barka da sallah ga wato yan uwa abokan aiki wanda na san yanzu suna na gida suna miƙe kafa kuma suna ci gaba da murnan sallah a daidai wannan lokaci. Wato farko dai akwai shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe ne wanda muka kasance da shi a cikin wannan shiri ɗazun nan, wanda a yanzu haka yana ƙasar Saudiya. Sannan kuma sai Abdul Fattah Hassan, wanda na san yayi sallah a Gombe tare da iyalansa. Sannan kuma a cikin ma'aikatanmu akwai Abdulbasir Haruna, wanda shi ma na san yayi sallah tare da iyalansa. Sannan kuma har ila yau akwai Rabiu Muhammad Kaura, dan uwana Bazazzagi, na san yayi sallah a Zaria. Sannan kuma akwai Aliyu Muhammad Jarida, matashin dan jarida, na san shi ma yayi sallah lafiya. Sannan kuma akwai Fatima Muhammad, wanda wato Fatima Muhammad Mudi, na san tana nan ta yi sallah a garinta na Sallah. Sannan kuma har ila yau akwai Malama Safiya, sabuwar ma'aikaciyar mu, na san ita ma da fatan ta yi sallah a wato lafiya. Har ila yau dai na ƙara amfani da wannan dama, za mu ƙara miƙa gaisuwar barka da sallan mu ga mai martaba Sarkin Zazzau. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa daraja, Allah ya yalwata rayuwa, ya ƙara kwana masu amfani. Har ila yau kuma zan yi amfani da wannan dama, zan miƙa wato gaisuwar barka da sallah ga al'umman gari na Lukoro da ke Zaria. Farko wannan amfani da wannan dama ina miƙa wato gaisuwar barka da sallah ga gaba ɗaya mutanen garin Lukoro da kewaye, da fatan kowa da kowa ya yi sallah lafiya. Ba zan manta da abokina ba, amini na Jabir Hamza, da fatan shi ma wato ya yi sallan lafiya a daidai wannan lokaci, tare da yan uwa da abokan arziki da iyaye da wanda na ambato sunan shi da wanda ma ban ambato sunan shi ba, da fatan kowa ya yi sallah lafiya, sallah lafiya. Nan kuma har ila yau ina amfani da wannan dama ina miƙa gaisuwan barka da sallah ga amini na, aboki na, dan uwana, duk da mun kwana bai haɗu ba, wato Honorable Sa'adu Umar Lukoro, sabon shugaban matasa na jam'iyyar PDP na karamar hukumar Kudan. Duka da wanda na ambato sunan da wanda ma ambato ba, da fatan kowa ya yi wato sallah lafiya. Karke kuma zan karke da amini na wato ta kowane ɓangare, sannan rabin rayuwa na, wato Malam Ahmad Umar Lukoro, da fatan shi ma ya yi sallah lafiya. Sannan kuma gurguje zan ƙara dawa, zan miƙa gaisuwa na ga murabbi na, jagora na ta kowace fuska, uba kuma, wato Sheikh Sharif Muhammad Mamur Sise, da fatan duka mutanen Zawiya an yi sallah wato sallah lafiya a daidai wannan lokaci da ke a wato an wato Angon Dutse, karamar kuma Bani babban tare Abuja. To duka da wanda na ambato sunan shi da wanda ya zo da wanda ya zo nan, duka muna ma kowa fatan alkhairi da fatan Allah ya maimaita mana na baɗin baɗaɗa. To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, za mu ja labulen shirin a daidai lokaci. Amma hukumar gwamnati Kaftan TV daga nauyin kawo muku wannan shiri, sai ni wato sai kuma da suka taimaka cikin shirin, sai kuma wanda ya mun rakiya tun daga wato Angon Dutse, wato Usman Yusuf Shehu Lukur, wato Amir na wanda muna tare shi a daidai wannan lokaci, wanda kuma na fata nan gaba shi ma zai zamanto wato matashin dan jarida. Duka amadadin su, ni Yusuf Shehu Lukur ne ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh, da fatan za a yi bukukuwan sallah lafiya. Ma salam.
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya.